الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna, wanda muke ciki a addu'a na babi 55 za mu tashi insha Allah. Haka ne? Addu'a lil mayyit fi salati alai. Darasi na 14. Masha Allah. Muna ranar 28 ko? Ba za ku ce da tara. Ala khilafin baina ahlil baladi. Aha, to kaji. Ala khilafin baina ahlil baladi da'ima. Ga watan biyu shekara 1424 a shirin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da ranar 29 ga watan huɗu shekara 2003 a watan Turawa. Malam ya ce addu'a lil mayyiti, yin addu'a ga mamaci, fi salati alaihi, a cikin sallah da ake mashi. Yana daga cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam sallah ga wanda ya rasu, musulmi da ya rasu za a yi masa sallah. Bi gaddin nazari an kaunihi, mai sabo ne, salihi ne, shi ya kashe kanshi, kashe shi aka yi, duk za a sallace su. Wannan mujma'un ne baina ahlil ilmi. Sannan kuma haka za a sallaci wata gaba mai yawa da aka samu, wanda a ganin wannan gabar zaka akwai alamar mai wannan gabar ya rasu. Misali a ce an ga cinyoyi biyu hakan nan daga nan a zube a ƙasa, ko an ga kan mutum haka a jefe, kaga ba zancen rai kuma a nan, ko kuma an ga hanjin cikinsa da wasu gabbai. To wayannan duka in aka samu, ko da ba a samu sauran ba, za a tattara wannan din a yi jana'iza, a yi masa sallan gawa. Kuma ana sallan gawa ga manya da yara duka ba bambanci. Mai yawa mutum ya ce ai yara ƙanana ba su da zunubi, saboda haka na menene a yi musu addu'a, tunda a cikin addu'ar muna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana yin addu'a ga mamaci yaro ƙarami. Kuma za mu zo mu tarar da asar da aka samu daga sahabbai yadda suka kasance suna yi. Abu Huraira ya yi sallah yana addu'a ga mamaci, sun tsaya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah ga mamaci, kuma yana cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allah ka gafarta mishi, Allah ka ji kanshi. Ashe kenan duka ya tabbata, yara da manya duka babu bambanci. Malam ya kawo hadisin da Auf bin Malik radiyallahu anhu ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa in ya fara sallatan gawa, dama a kabbara farko abin da za a yi a cikin sallar gawa shine karanta Fatiha. A kabbara ta biyu sannan za a yi wa mamaci addu'a, sannan a zo a yi kabbara uku. A kabbara ta biyu za a yi salati manzo sallallahu alaihi wasallam, salati Ibrahimiyya. Sannan a kabbara ta uku a yi wa mamaci addu'a. Ana iya a yi kabbara ta huɗu a sallame, ana iya a yi addu'a bayan hudun. Akwai asar da suka zo ma hadisai da suke nuna kabbara fiye da huɗu. In ka duba wannan littafin Ahkamul Janaiz na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, ya kawo wa'annan asar din. Yana cewa Allahumma ighfir lahu, ya Allah ka gafarta masa, warhamhu, Allah ka ji kanshi. Kenan wannan ya nuna mana akwai bambanci tsakanin gafara da rahama. Gafara shine a kankare zunubai da mutum ya aikata. Za a iya a gafarta wa mutum a bar shi baya da komai, shi babu lada babu zunubi. A rashin lada rashin zunubi kuma mutum ba zai samu shiga aljanna ba, sai ya samu rahmar Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa an yataghammadani Allahu bi rahmati, ya Allah ka ji kanshi ka sa shi aljanna. Wa afihi, Allah ka yi masa ahuwa, wato ka kare shi daga bala'o'i na abubuwan da za su fuskance shi. Wa'afu anhu, ya Allah ka rangwanta masa. Wa akrim nuzulahu, ya Allah ka girmama wato liyafarsa. Annuzul shine kamar sauka, mutum da zai sauka bako a gare ka, za ka yi liyafa na taren shi. To haka wanda ya mutu bako ne, ya bakunci lahira. Saboda haka muke addu'a Allah ya karɓi liyafarsa, Allah ya bashi masauki.
Wa akrim nuzulahu, Allah ka girmama wato masaukinsa, ma'ana ka girmama liyafarsa. Wa wasi' mudkhalahu, ya Allah ka yalwata masa mashigarsa. Mudkhal, adkhilni mudkhala sidqin, mudkhal shine mashiga, shine kabarinsa. Dubi yadda kabari ke da wannan matsin, yayin da muka shigar da gawa za a shigar da shi ta yadda ko da mutum mai rai ne aka sa shi aka binne shi, ko da yana samun iska da yake shekan hanci ka juya ba zai iya juyawa ba yadda ake sawa. Wasu ma za a sa wasu bulo a tare shi. To wannan wurin matsin shi din muna neman Allah ya yalwata masa. Allah ne kaɗai mai yalwatawa. Dibaran mu na faɗaɗa kabari ba zai masa amfani ba. Ko da wani babban kabari ko ɗaki muka gina muka sa shi muka aje shi kamar yadda wasu arna suke yi, ba zai yi amfani shi ba, azaba za ta riske shi. Amma idan muka yi addu'a sai Allah ya yalwata mishi ta yadda mutum ba zai iya yi tsammani ba. Kuma wannan daga cikin minal umuril ghaibiyya ne allati yajibu alal mu'mini an yu'mina biha duna an yas'ala anha. Wajibi ne akan mu'mini yayi imani gare su ba tare da ya yi tambayoyi ya yi bincike ba. Domin akwai masu aklaniyun, masu amfani da hankali, masu aje hankulan su gaban shari'a, gaban ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce idan aka ce za a yalwata kabarin mutum, wa yuwassa lahu qabruhu maddal basar, ko za a yalwata mashi kabarinsa iya ganin shi. To ya za a ce iya ganin shi idan aka wato binne mutane biyu, wannan kusa da wannan, dukkan su kuma aka ce za a yalwata musu iya ganin su, ya kenan za a ɗauki wani ne a kai shi wani waje daban sannan a yalwata mishi ko wani abu mai kama da haka? Ko kuma a ce mutum ɗaya yana cikin ni'ima, ɗaya yana azaba, ya za a ce wannan za a yi mishi azabar kabari, mu kuma da muka binne shi ba abin da muke ji, da an tona gawan ba abin da ake gani na alamar azaba? Wa'annan abubuwan a wannan tambayoyi Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah ya yi mu'alajan wa'annan qadiyyan a cikin littafin sa wannan Ar-Ruh. Ya yi bayanai irin wa'annan, ya kuma yi wato rudud ga masu irin wa'annan wato fahimce fahimcen. Allah ka yalwata mashigansa. Wa ghasilhu bil ma'i, Allah ka wanke shi da ruwa, wasalji, da kankara. As-salj shine kankara da ya daskare. Wal baradi, al barad shine wato ruwa da ke saukowa daga sama cikin dare, muna kiran shi raba ko? To Allah ka wanke shi da raba. Wa naqqihi, Allah ka wato tsarkaka shi, min al khataya, daga kurakuran shi, daga zunuban shi, kama naqaita thawb al abyad min ad-danasi, kamar yadda ka tsarkakar da wato tufafi wanda yake fari daga datti. A wani lafazin ya zo kama yunaqqa, kamar yadda ake wato wanke ko kuma ake nisantar da farin tufafi daga datti. Farin yadi da za a cire shi a cikin leda, za a gan shi fari sol ba datti. To haka muke fatan Allah ya wanke shi daga zunubin shi da ruwa da kankara da raba domin ya samu wannan kubutan. Wa abdilhu, ya Allah ka canza masa daran, gida, khairan min darihi, da yafi gidan da ya bari na duniya. Domin gidanmu na duniya dama muttafaqun alaihi ne, gidan bari ne. To amma in ka bari, me zaka tarar a can? Wannan ita ce magana. Ya laita sha'ri maddaru ba'da ad-dari, ina ne, wace ƙofa za a shiga bayan wannan ƙofa ta mutuwa? Al-mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu. Mutuwa ƙofa ce, kowa sai ya shige ta. To amma bayan wannan ƙofar kuma wace ƙofa za a shiga? Nan ne maganar. Saboda haka za mu roki Allah, Allah ya canza mishi gida. Dukkan gidan da mutum ya gina a duniya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, mafi talauci a gidan aljanna, ko kuma akhiru man yadkhulul janna, ƙarshen wanda zai shiga aljanna, bayan duk masu shiga aljanna sun shiga sun gama shiga, shine ƙarshen wanda zai shiga aljanna, wato ƙarshen wanda zai fito daga wuta zuwa aljanna. Allah zai ce shiga aljanna, zai ce ya Allah, ai duk mutane sun ɗauki masaukansu sun zauna, akwai wurin shiga ne? Ai ba wurin zama. Allah zai ce zaka so, zaka yadda in baka irin wato matsayi da isa irin na wani sarki a duniya, wanda yake sarkin da mulkinsa ya kai a duniya, irin ba irin shi a duniyan nan, a baka irin shi, ka yadda? Zai ce ya Allah na yadda. A ƙara maka irin shi, ka yadda? Allah na yadda. A ƙara maka, ka yadda? Na yadda, har sau 10. Akhir man yadkhulul janna, ƙarshen wanda zai shiga aljanna. Saboda haka za mu roki Allah ya canza mana gidan da muke a cikin duniya wato da wani gida a lahira. Khairan min darihi wa ahlan khairan min ahli. Ya Allah ka canza masa iyalai da suka fi iyalan shi na duniya. Iyalai na duniya, innama amwalukum wa auladukum fitna, fitina ce. Ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, aduwwan lakum fahdharuhum. Daga cikin matanku da ƴaƴanku akwai makiya gare ku, abokan gaba ne a gare ku, za ku yi ɗawainiya a kansu.
Mata na, ƴaƴana, kana fita da safe ina zuwa aiki. In kai ne naka mai sauƙi ne, ka dubi gauraye wayanda ba su da aure, abu kaɗan ya ishe su, amma kai ga nauyin nauye da aka ɗora maka na iyaye ko ƴaƴa mata wane ne, kana fama a kansu. To amma duk da haka fitina ce a gare ka, in ji Allah. Saboda haka za mu roki Allah, Allah ya canza mana. Kuma duk daɗin da kake ji tare da su, fitinan ne har yanzu. Duk daɗin da kake ji da iyali da ƴaƴa da wane ne, fitinar da kake ciki. Saboda haka duk ni'imar tana can a gidan aljanna, wanda da ɗaya daga cikin matan aljanna za ta leka ta tofa yawo a duniya, da duk wani abu mai kamshi ya ɓaci a duniya. Yawunta na bakinta in ta tofa a duniya shikenan, duk wani abu mai kamshi ya gama aiki. Kuma wai ita ce matarka. In ta ɗaga kafanta za ka ga wato abin da kwaburinta, wannan barwon na yawo kana gani, saboda irin halittar da Allah ya musu. Kuma har yanzu wa kawa'iba atraba ne. Allahumma janna min ahliha.
Allahumma amin.
Wa ahlan khairan min ahli wa zawjan khairan min zawjihi. Ya Allah, ka canza masa mata wacce tafi matar shi ta duniya. Namiji ne kenan da ya rasu, za mu masa wannan addu'ar. Wa zawjan, ka canza masa mata a gidan aljanna, khairan, wacce tafi alkhairi, min zawjihi, akan matarsa ta duniya da ya bari. Wa adkhilhu aljannata, Allah ka shigar da shi aljanna. Wa a'idhu min azabil qabri, Allah ka tsirar da shi daga azabar kabari, wa azabin nar, da kuma azabar wuta. Kabari na da azaba banda azabar wuta. Kabari na da abubuwa guda biyu ne: akwai fitinar kabari, akwai azabar kabari. Fitinar kabari ba wanda zai kuɓuta a ciki. Azabar kabari ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wanda za su kuɓuta a ciki. A cikin fitinan kabari Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: wa uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburikum qariban aw mithla fitnati masih ad-dajjal. An yi min wahayi ko za a yi muku fitina a cikin kaburanku kusa da ko kuma kwatankwacin irin fitinar Dajjal. Kuma ya ce idza uqbira ahadukum, idan aka sa ɗayan ku kabari, atahu malakani al-azraqani al-aswadani, yuqalu li ahadihima munkarun wa lil akhari nakirun. Idan aka shigar da ɗayan ku kabari, mala'iku biyu za su zo, idan su shudi shudi, baƙaƙe, za su zo su ana ce da ɗayan munkar, ɗayan kuma nakir, za su tayar da mutum su yi masa tambayoyi. Wannan ita ce fitinar kabari. Fitina kowa sai ya ɗanɗana, sai wa'anda Allah ya abin nan. Kuma akwai abin da mutum ba zai kuɓuta, ko da ka kuɓuta daga fitinar tambaya, akwai fitina matsin da kabari zai yi wa mutum. Inna lil qabri damma law naja minha ahadun la naja man la الرسول هو الذي يخبر.
Na'am. Sa'ad.
Sa'ad bin Mu'az.
Sa'ad bin Mu'adh.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kabari na da wani matsi da yake yi wa mutane, duk wanda aka shigar da shi sai ya matse wannan mutumin kafin a yi mishi yalwa da za a yi masa. Inda wani zai kuɓuta da wannan sahabi Sa'ad bin Mu'az da ya tsira daga wannan. Kaga a nan yana daga cikin abu da ake cewa manaqib. Manaqib shine a dinga ƙirga wata daraja. To Sa'ad bin Mu'az zaka ce ya fi Abubakar ne, ya fi Umar ne, ya fi Uthman ne, ya fi Ali ne, me yasa ba a ce su ba? Wannan shi ma wata daraja ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya nuna al'umma da Allah ya ware wannan sahabi da ita. Kamar yadda Ubay ibn Ka'ab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, Allah ya ce in karanta maka sura kaza. Ubay ya ce wa sammani, Allah ya ambace ni? Annabi ya ce na'am, sai yayi kuka don murna.
Akramakallah, wannan hadisi in dai mace ne, wani irin addu'a za ta
Za mu zo kai, na'am. Abin da muke son faɗa kenan. To wannan lafazin addu'a da muka yi akan namiji kenan. A farko muka ce Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. To in ta mata ce, za mu mayar da wannan ha'u damirin namijin nan zuwa damirin ta mata. Allahumma ighfir laha, Allahumma arhamha, wa'fu anha wa'afiha wa akrim nuzulaha wa wasi mudkhalaha. Haka za mu je. Zamu zo mu ce wa abdilha khairan, abin nan, daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha, amma ba za mu ce wa zawjan khairan min zawjiha ba.
Na'am.
In namiji ne za mu ce Allah ka canza masa mata a gidan aljanna fiye da matar shi ta duniya. Amma mace in ta rasu ba za mu ce Allah ka canza mata mijin da ya fi mijinta na duniya ba. Me yasa? Wani malami ya ba da ansa a cikin littafin Ashmawi, ko malami mai Ashmawi ya ce wa nisa'ul jannati makhsuratun ala azwajihinna la yabghina bihim badala.
Matan aljanna su an tsare su wa mazajensu na duniya, ba sa bukatan canjin wasu mazaje.
Allahu akbar.
Kai namiji ne za ka nemi mata da yawa ko?
Na'am.
To amma mata da yawa za su kasance ga namiji ɗaya. Shi yasa ma mace a duniya in tana walakanta mijinta a duniya, matan aljanna za su ce da ita, sai dai don ba ta ji, za su ce Allah ya la'ance ki, karki wulakanta shi, shi ma bako ne a gare ki, ya kusa mai zo mana.
Allahu akbar.
Mata aljanna suke gaya mata haka. Saboda haka mace ba ta neman canjin miji, sai dai in ita ta je aljanna, Allah ya kiyaye miji ya je wuta, to sai Allah ya sa ta a cikin matan wato wasu daga cikin 'yan aljanna ɗin. Shi wasu suka yi tambayoyi akan cewa to yaya mace in a duniya ta shiga gidan wannan ta fita, ta shiga gidan wannan ta fita, ta shiga gidan wancan ta fita, in ta mutu za ta zama mata ga wani mijin? Mijin ƙarshe. Me dalili?
Me dalilin?
Don a gidan shi ta rasu. Eh, akwai wanda suka ce za ta kasance ga mijin ƙarshe, wasu suka ce a Allah zai halitti photostat like original, wato za a yi kofin ɗin halitta wannan matar a jera irinta ta yadda ba za ka gane wacce ce ita ba, sai kowace a tura ta gidan mijin da ya auri ainihin matar ya rabu da ita, kowa zai ce shi ya samu, ashe kuma ba a san waye ya samu ainihin ba sai Allah. Amma magana mafi inganci ita ce za a bai wa ita matar zaɓi, ta zaɓi mijin da ya fi kyautata mata a duniya domin ya zama shine mijinta a gidan aljanna. Saboda haka in ka auri matar da ta taba auren wani miji kuma kana so ku zauna tare da ita a gidan aljanna, to ka kyautata mata har ta manta da wancan mijin. Kar ka zauna ba za ta iya, akwai abubuwan da ba za ta iya mantawa ba, amma dai kyautatawa naka yi fi na wancan ɗin. Ba irin kullum in ta zauna in ba dai tsotsayi ba mai zai kawo mu gidanka da sauransu, kaga nan musiba ce. Tana za a ce gawa ne zaki ko zai ce ina har can. Saboda haka mata ba sa bukatan canji. Sai kuma addu'a mu ta gaba daga hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ya Allah ka gafartawa rayuwunmu da muka halarci sallan nan, wa mayyitina da matattunmu da suka mutu, wa shahidina da waɗanda suka halarci sallar gawan nan, wa ghaibina da waɗanda suka ghaibin, waɗanda ba samu halara ba, wa saghirina wa kabirina da yaran mu ƙanana da kuma manyan mu duka gafarta mana, wa zakarina wa unsana da mazajen mu da matayen mu duk ya Allah ka gafarta musu. Allahumma man ahyaytahu minna, ya Allah duk wanda ka rayar da shi a cikin mu bayan sallatan gawan nan, fa ahyihi alal islam, Allah ka rayar da shi akan musulunci, ya dinga aiki da aikin musulunci, ya mutu a musulunci. Wa man tawaffaytahu minna, duk wanda ya Allah ka karɓi ran shi, fa tawaffahu alal iman, Allah ka ɗauki ran shi akan yana da imani, domin hatsari na wajen mutuwa ne. Shi yasa kullum muke addu'a Allah ya kare mu daga fitinar mutuwa. Yayin da mutum ya yi aikin alkhairi tsawon rayuwarsa, mutane suna kyautata masa zato, sai da ya zo mutuwa ko dalilin cuta wajen neman magani a je a yi wata shirka, ko kuma mutum ya zama yana mummunan zato ga Allah akan cewa Allah ba zai gafarta mishi ba. Kuma Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina inda bawana ya zace ni. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yamutanna ahadukum illa huwa yuhsinu zanna billahi azza wajalla, kada ɗayan ku ya yarda ya mutu sai face yana wa Allah kyakkyawan zato na cewa lalle Allah zai gafarta min. Kamar yadda ya ziyarci wani yaro baya da lafiya, ya ce ya kake ji? Ya ce ina ƙaunar rahamar Allah amma kuma ina tsoron azabarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan abubuwa guda biyu ba za su haɗu ba a zuciyar mumini a irin wannan lokacin face sai Allah ya amintar da shi daga abin da yake tsoro, kuma sai Allah ya bashi abin da yake ƙauna. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa a cikin addu'ar, Allahumma la tahrimna ajrah wa la tudillana ba'da, ya Allah kada ka hana mu ladan sallar gawa da muka yi, domin mun ji labarin tajhizul janaiza, tajhizul janaza akwai qirat, sallatar gawa akwai qirat, dafnul mayyit akwai qirat. Wayannan duka manyan manyan lada ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna girman wannan lada. Saboda haka za mu roki Allah kar mu rasa wannan ladan. Saboda haka mutum kuma ana buƙatar yin ikhlasi kenan yanda zaka ji jana'iza. Sallar gawa kada ka ce abin kunya ne a ce ba na abin nan wajen jana'izar wani, in ka je kana dan fidda kanka a ganka, Ko kai sauri ka shiga kabari ka karɓi gawa ka ajiye, ko ka zo kana karɓan teburi kana ta zuba ƙasa ko wani abu don dai mutane su ga. A'a, ka yi don samun lada a wajen Allah. Wala tudillana ba'da, Allah kada ka batar da mu bayan sallatan wannan gawa, bayan shi ya tafi kuma kar mu din mu fitinu. Ta yi wannan mutumin da ya rasu muna samun shiriya daga gare shi, muna samun wani amfani, kada kuma tafiyin shi rashin sa ya zama dalili na barin mu ga hanyar musulunci. Wannan hadisi Ibn Majah da Imam Ahmad suka rawaito a cikin Sahih Sunan Ibn Majah na Sheikh Al-Albani rahimahullah. Addu'a mu ta gaba daga Wasil ibn Asqa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inna fulana ibn fulan, ya Allah lalle wani dan wani ɗin nan fi jimmatika, yana cikin alkawarinka, yana cikin kiyayewanka, wato ya koma gare ka, kai ne kake jimita al'amarinsa. Wa habli jiwarika, kuma yana wato habl dai mun san menene habl, jiwar kuma mun san menene igiyar makotaka, ma'ana ya koma gare ka yana ƙaunar rahamarka. Faqihi min fitnatil qabri, ya Allah ka kare shi daga fitinar kabari, wa azabin nari, da kuma azabar wuta. Wa anta ahlul wafa'i wal haqq, kuma Allah kai ma'aboci ne na cika alkawari da kuma gaskiya. Allah in ya faɗi alkawarinsa, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Saboda haka kai ahlul wafa'i, kai ma'abocin cika wato alkawari ne. Faghfir lahu, ya Allah ka gafarta mishi, warhamhu, Allah ka ji kanshi, innaka antal ghafurur rahim, ya Allah kai ne mai yawan gafara, Allah kai ne mai rahama mai jin kan mu'minin nan wanda ya rasu ɗin nan. Wannan hadisi Imam Ibn Majah ne ya kawo shi a cikin Sahih Sunan Ibn Majah, haka kuma Imam Abu Dawud ma ya kawo shi a cikin Sunan. Har yanzu addu'ar gaba ga namiji, wannan ma in ta mata ce za mu ce Allahumma inna fulanata ibn fulan binta fulan fulan, maimakon fulan bin fulan sai mu ce fulanata binta fulani, sai a ci gaba da addu'a. Allahumma abduka wa ibn abdika ihtaja ila rahmatik, ya Allah wannan bawanka da ya rasu, wa ibn abdika wa ibn amatika ko, sannan kuma dan baiwarka ce, dan baiwarka ne shi, haka ne? Ihtaja ila rahmatika, ya Allah yana ƙaunar rahamarka, wa anta ganiyun an azabihi, kai kuma mawadaci ne ga barin yi masa azaba, yi masa azaba ba zai kare ka da komai ba, saboda haka kai ka wadatu ma ga barin yi masa azaba. Wa in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, ya Allah wannan bawan naka in ya zama mai kyautata ayyuka ne, muhsinan mai kyautata aiki ne, ayyukan alkhairinsa su ne jayin sharri, fazid fi ihsanihi, Allah ka kara mishi a cikin kyawawan ayyukansa, ma'ana ka ɗaukaka darajarsa kenan. Fazid fi hasanati, na'am, haka ne? Fazid fi ihsani nace ko? Na'am. Wa in kana musi'an, idan mai mugunya aiki ne, mai sabo ne, zunuban shi sun rinjaye ayyukansa na alkhairi, fatajawaz anhu, Allah ka yafe masa. At-tajawuz shine a rufe ido ga abin da ka aikata na kuskure, Allah ka yafe mishi, ka gafarta mishi. Wannan hadisi Imam Hakim ne ya kawo shi a cikin abin da Mustadrak nashi, kuma ya ce sahih. Imam Az-Zahabi ma ya dace da shi, Sheikh Al-Albani rahimahullah jami'a shi ma ya kawo shi a cikin Ahkamul Janaiz, ya ce shafi 125. To amma bugun na bambanta. Sai kuma addu'a me?
الدعاء للفراط في الصلاة.
Lil fard fi salati alayhi, lil fard ma'ana lit tifli, addu'a ga tifl, yaro ko yarinya jaririya, dan da ka haifa da in ka rasa shi, tifl ba ana cewa farad. Asalin kalmar farad a larabci wanda za a gabatar da shi, kamar misali za ku je wani gari sai ku tura wani ya wuce gaba don ya je ya tanada muku abin masauki, ruwan sha da menene ya tanada muku, in kun je kawai ku sauka hankali kwance. Wannan shine asalin kalmar farad. Protocol haka suke yi? Eh to kamar haka ne, amma protocol ai ma'aikaci ne shi. Na'am. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine namu, ya ce ana faratukum alal hawd, ni ina gabatan ku akan abin nan tafki na alkautsar, yana jiran mu akai, za mu je mu same shi. Saboda haka shine ma'anan farat. To
game da wannan du'a salati bil mayyit, an jera hadisai kusan guda
uku ko huɗu. Na'am.
A nan ana nufin za a iya karanta addu'o'in gaba ɗaya?
Akwai na
Ko kuma ana iya sa fasul tsakanin su?
Akwai zaɓi ga masallacin gawa, zaka iya jera duka, zaka iya zaɓen biyu daga ciki ko ɗaya daga ciki kai.
Na'am. Na'am.
Almuhim an tad'u li hadha almayyit bil maghfira.
Na'am.
Shi wannan wace ne kai masa addu'ar gafara.
Na'am.
Amma kin sa ka takaita akan athar athabita an nabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan shine.
Jazakallah.
Sannan kuma addu'a da za a yi ga ɗa jariri da aka rasa fi salati alaihi, wajen yi masa sallah. Ɗa haihuwa ni'ima ce daga ni'imar Allah. Zuciyar mutum na son ɗa. Yayin da ka rasa ɗan nan zaka ji ba daɗi. To ya zaka ji? Ya kamata a nuna maka ladan rashin da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi aka yi mishi rasuwa, ya sahabin yana zuwa da ɗan shi masallaci, yaro ƙarami ne, kullum yana zuwa da shi masallaci. Sai aka ce wa Annabi ɗan nan ya rasu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi zai masa ta'aziya, sai ya ce, ya kake ji yanzu? So kake kafi so ɗan nan a ce ya rayu yana tare da kai, ya zo ya amfane ka a duniya, ko kuma za ka so a ran tashin kiyama babu kofan da za ka je a cikin kofofin aljanna face ɗan nan ya riga ka ya je ya buɗe maka kofan yana jira ka shiga? Wanne ka fi so? Ya ce na fi so in ba ƙofar da zan je a kofofin aljanna sai na tadda shi yana tsaye yana buɗe min don in shiga. Annabi ya ce falaka zalika, to an baka wannan ɗan. Kaga ba karamar ni'ima ba ce. Yayin da za mu yi addu'a ga ɗa ko ɗa jariri da ya rasu, za mu ce Allahumma a'idhu min azabil qabri, ya Allah ka kare shi daga azabar kabari. Kaga wannan ma ya nuna kenan ashe hatta jarirai ba su kuɓuta ba daga wannan fitinar kabari, kowa zai shafe shi. Sannan kuma wa in qala, idan ya ce haka yana da kyau, Allahumma ij'alhu faratan, ya Allah ka sanya wannan ɗa ko ƴa ɗin nan ya zamanto, in mace ce za mu ci ij'alha, ya zamanto faratan, wato lada abin gabatarwa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Wa zukhran, da kuma ajiya, liwalidaihi, ga iyayensa biyu.
Na'am.
Wa shafi'an, da kuma ya zamanto mai ceto, mujaban, mai wanda an ansa masa addu'a. Shafi'an, mai yi masa ceto, sannan kuma mujaban, neman ceton nasa abin ansawa ne, domin akwai wanda za su nemi ceto ba za a ba su ba. Allahumma thaqil bihi mawazinahuma, ya Allah ka sa wato mizanin su yayi nauyi a dalilin wannan rashin da suka yi. Thaqil, ka nauyayi, bihi, da wannan rashin da suka yi ɗin nan, mawazinahuma, mizanan wato ayyukansu, su iyaye biyu din kenan. Wa a'azim bihi ujurahuma, sannan ka girmama ladan su akan wannan rashi da suka yi. Wa alhiqhu, ya Allah ka riskar da wannan dan, bi salihil mu'minina, ga salihan ƴaƴan mu'minai. Waj'alhu, kuma Allah ka sanya shi, fi kafalati Ibrahim, a cikin kafalar Ibrahim alaihi salam, inda Ibrahim alaihi salam yake karantar da ƴaƴan mu'minai a sama, a sa shi wannan madrasa ana karantar da shi shi ma. Wa qihi bi rahmatika, ya Allah ka kuɓutar da shi da rahmarka, azaban jahimi, daga azabar wutar jahim. Wa abdilhu, ya Allah ka canza mishi, daran khairan min darihi, gida da tafi gidansa ta duniya. Wa ahlan khairan min ahli, Allah ka canza masa iyalai, iyaye da ya bar su ɗin nan ka canza masa da wanda suka fi shi. In an ce Ibrahim alaihi salam ne zai raine ka, ai ka gama samun abin nan.
Na'am.
Waghfir, Allahumma ighfir li aslafina, haka ne?
Na'am.
Ya Allah ka gafarta wa aslafina, wato magabatanmu. Aslaf jam'u ne na salaf. Li aslafina, ga magabatanmu. Wa afratina, ga kuma ƴan uwanmu da suka riga mu. Aslaf shine salaf min zaman, afrad kuma waɗanda suka bar mu a zamanin da muke raye, kullum muna jana'izan mutane, to su ma muna addu'a Allah ya gafarta musu. Sannan na shekaru aro aro magabata, min sahaba wa tabi'in wa man ba'dahum, su ma har muna addu'a Allah ya gafarta musu.
Na'am.
Wa man sabaqana bil iman, da kuma duk wanda ya riga mu da imani. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Haka mu'mini na ba suke yi, da duk wanda suka riga mu da imani Allah ka gafarta musu. To in ya faɗi haka fa hasanun, yana da kyawu. To ina ya ɗauko wannan magana? Yace ka duba al-Mughni na Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah, juz'i na 3, shafi 416. Sannan kuma Durusul Muhimma li'alamati al-umma, Sheikh bin Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah, shi ma ka duba littafinsa mai wannan Durusul Muhimma, shafi na 15, ya kawo wannan addu'ar. Addu'ar mu ta gaba, Allahumma gawa ba, musamman lokutan haji ɗin nan, ba ma ɗaya ba, gawawwaki za a ce salatu alal amwati, ba lokacin sallah. In a sauran lokuta kuma a salloli biyar, in ka yi sallah biyar a masallacin haram, to uku ka sallaci gawa.
Akalla kenan.
Kamar irin wannan sigan da mutum zai amfani da shi, dai garwaye ne maza da mata wata rana. Lahum din.
In maza da mata ne a haɗe, taglibu janibin rijali. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu, mata sun shiga ciki. Ittaqullaha, mata sun shiga ciki. Saboda haka taglib janibin rijal. Ba za mu ce Allahumma ighfir lahum wa lahunna ba. In suna nan da yawa ne, in biyu ne kuma musanna, wannan kuma ba a bambanci. Na ahlan khairan min ahlihi, na
Wannan za a cire shi gaba.
Ba za a cire ba. Ahlan khairan min ahliha, ta samu ahal menene wa'anda za su kasance tare da ita. Mijin ne kawai ba za mu ce Allah ya canza ba.
To wannan dai wanda ya rai ba.
In ba a haife shi da rai ba, ba buƙatar sallatansa.
Kalmar namijin gaba da shi za
Idan ya faɗi da rai, wannan shine za a yi masa wayannan addu'o'in. Amma dama saqt ne, babu zancen a mishi sallah.
In dai namijin ne za a cire shi wannan kalmar.
Wanne?
Zawjin khairan.
Eh, in namiji ne babu zancen a to namiji kuma wa abdilhu zawjan khairan min zawjihi.
Mace ce banda.
In namiji za mu gaya mishi, za mu yi mishi addu'ar Allah ya canza mishi mata. In ta mata ce, ba za mu ce wa abdilha zawjan khairan min zawjiha ba, za mu faɗi haka ba.
Wannan kalmar gaba da za
Za a cire gaba ɗaya, amma ahlan din yana nan. Na
wa
za mu shiga a fihi.
Wa'fu anhu ne wani bambanci wannan kalmar guda biyu.
Wa'fu anhu, Allah ka yafe mishi, afuwa. Wa afihi, ka bashi lafiya, ka kuɓutar da shi daga bala'i. Sai kuma me? Du'a'u ta'ziya, addu'ar ta'ziya. To mecece ita ta'ziya? Ta'ziya ita ce kamar da malamai suka yi bayani, shine hakurtar da wato mutane wanda ya rasu, kamar da al-Imam an-Nawawi a cikin littafinsa al-Azkar yake cewa: wa'lam anna ta'ziyata hiya at-tasbiru wa dhikru ma yusalli aw ma yusalla bihi sahibul mayyit. Wato ta'ziya ita ce hakurtarwa da kuma ambaton abin da zai sanya zuciyar wanda aka yi wa rasuwa, wa yakhaffifu huznahu wa yahunu musibatahu, wato zai sauƙaƙa mishi musibarsa, kuma wannan abin da yake ji bakin cikinsa a rage mishi. Wa hiya mustahabbatun, ita mustahabba ce ai je ai ta'aziyya. Yana daga cikin babin amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal ithmi wal udwani. Ta'aziyya mustahabba ce, ana yin ta kafin binne gawa ko kuma bayan binnewa. Amma al-Imam Shafi'i rahimahullah da kuma Imam Abu Hanifa suna cewa kayi bayan an binne gawan yafi abin nan azama. Domin me? Domin in mutumin ya rasu, gawan gashi na yana nan. To in an je an binne gawan, ko gawan ma bai ya gani, to a nan musiba kuma za ta fi girma akan rashin gagawan yana nan. Saboda haka ana iya ayi kafin ko bayan. Sannan ba a ƙayyade wasu kwanaki ba ƙayyadaddu da mutum zai zauna don karɓan ta'aziyya. Yana cewa yadkhulu waqt ta'ziyya min hin yamutu wa yabqa ila thalathati ayyamin ba'da ad-dafn. Daga ranar mutuwa zuwa kwana 3 bayan mutuwa ana iya ayi ta'aziyya. Amma a zauna, mutum ya zauna musamman domin karɓan ta'aziyya ɗin nan, Imam Shafi'i rahimahullahu ya ce yukrahu al-julus lit-ta'ziyya, an karhanta zama don ta'aziyya a zaman makoki. Har yana cewa a zauna a wajen mutuwa tsawon kwanaki ɗin nan ana ƙirga shi cikin niyan halil mayyiti. Saboda haka ta'aziyya, in mutum ya mutu, in akwai wanda kake jin za su zo su yi ta'aziyya, ka zauna a yi maka ta'aziyya kwana ɗaya biyu shikenan. In uku yayi, in an abin nan shikenan. In ukun bai yi ba, kaji ba za su zo ba, kai kama hanyar ka kai tafiyar ka. Amma ba ka zauna ba har sati, wani har kwana 10 ko fiye da haka, wani yana zaune. Ana zaune a gidan, a yi abinci a kawo ana ci. Sunna kuma ita ce mu ne za mu yi abinci mu kai gidan da aka yi rasuwa ɗin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aiwa iyalan Ja'far ko, saboda su abin da zai shagaltar da su ya same su. Kuma mecece lafuzza da ke cikin ta'aziyya? Lafuzza da suke cikin ta'aziyya su ne kamar haka: Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, ko wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Amma wannan hadisi ne wanda abin nan Usama bin Zaid radiyallahu anhu ya ce ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Zainab, ƴar manzo sallallahu alaihi wasallam, ƴarta karama jaririya Umama ba ta da lafiya.
Ga alamar za ta rasu, sai ta aika a kira manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo, gashi fa ta zo gargara. Sai annabi ya aika ya ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Sai ta sake aiko da mutumin, ana maƙiya manzo sallallahu alaihi wasallam akan ya zo. Shine annabi sai tashi ya je, sai aka daga mishi jaririn ya aje akan cinyarsa, sai ya ga ran yana so ya fita hakan nan, numfashi sama sama. Sai annabi ya yi hawaye. Sahabbai da suka tafi suka ce me haka ya rasulullah? Yace ai wannan rahama ce da Allah ke sawa a cikin zukatan bayinsa. Wata ruwayar ta ce ala qulubi man sha'a min ibadi. Lafazin hadisin yana cewa yana ga Allah ma akhadha, abin da ya riƙe ya karɓa, duk abin da Allah ya karɓa dama nashi ne. Wannan ita ce ma'anar abin la hadisi. Inna lillahi ma akhadha, duk abin da Allah ya ɗauka dama nashi ne. Walahu ma a'ta, kuma duk abin da Allah ya bayar shi ma nashi ne. Don Allah ya baka abu ba ya fita a cikin mulkinsa ba ne, da abin da ya baka din da kai din dukan ku nashi ne. Yanzu a ce Allah ya baka ɗa, saboda ɗanka ne sai ka kashe shi don ɗanka ne? Allah ya baka kuɗi sai ka je ka yi kashe kuɗin nan ta yadda kake so? Allah ya baka lafiya sai ka wanzar da lafiyar ta yadda Allah ba su? Babu, dole ka yi amfani da su ta yadda shari'a take so. Saboda haka walahu ma a'ta, duk abin da Allah ya bayar kuma nashi ne. Wa kullu shay'in, kowane abu indahu a wajen Allah bi ajalin musamma, yana da ajali abin ambatowa. Kowane abu kenan, wa kullu shay'in, komai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku daki ƴaƴanku akan ƙwarya da suka jefar a ya faɗi a hannunsu ya fashe. Ko da ƙwarya ce ka aiki yaro yana ɗauke da kofi ko wani abu na glass ya faɗi a hannunsa ya fashe, kada ka yi masa duka domin ya fasa maka kofinka. Annabi ya ce shi ma kofin ajalinsa ne yayi.
Na'am.
Saboda haka wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir, ku ce mata tayi haƙuri, wal tahtasib, ta nemi lada wajen Allah. Wannan kenan. Wa in kana kuma idan mutum ya ce a'zama Allahu ajrak, Allah ya wato ya azzama ladanka, Allah ya girmama ladanka, wa ahsana azaak, Allah ya kyautata hakurinka akan wannan rashin da kai, wa ghafara limayyitika, kuma Allah ya gafarta mamacinka, fa hasanun, haka ma yana da kyawu. Hadisin mu na farko cikin Bukhari da Muslim ne. Na biyu ya fito ne a cikin al-Azkar na al-Imam an-Nawawi rahimahullah, a cikin ya kawo wannan ɗin in ya faɗi haka. A cikin lafazin ta'aziyya ya ce babu wani lafazi kai abin nan takamamme da mutum zai faɗa, amma in musulmi ne ya rasu zai yi wa abin nan musulmi ne ya rasu wanda kuma za ka yi mishi ta'aziyyar musulmi ne, sai ka ce azama Allahu ajraka wa ahsana azaaka wa ghafara limayyitika.
Na'am.
To in musulmi ne ya rasu sannan kuma wanda za ka yi wa ta'aziyyan kafiri ne, ya za ka yi? Za ka ce musulmi ne ya rasu wanda za ka yi wa ta'aziyya ɗin kafiri ne, sai ya ce za ka ce ahsanallahu azaka, Allah ya baka haƙuri, wa ghafara limayyitika, Allah ya gafarta mamacinka. Amma in kafiri ne ya mutu wanda za ka yi wa ta'aziyyan kuma musulmi ne fa, shi kuma me za ka ce? Za ka ce azama Allahu ajrak wa ahsana azaak. Kafiri ya mutu, musulmi za ka yi wa ta'aziyya, ahsana Allahu azama Allahu ajrak wa ahsana azaak, Allah ya girmama ladanka rashin da kai din, Allah ya baka ladan shi, sannan kuma Allah ya kyautata hakurinka. Ba zancen wa ghafara limayyitika in kafiri ne. Ma kana lin nabi kenan wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, ba ne ma wa kafiri gafara.
Kafiri ne ya mutu, kafiri ne za a yi wa ta'aziyya.
In kafiri ne ya mutu, kafiri zai wata zai ce akhlafa Allahu alayka, Allah ya mayar maka.
Akramakallah, wannan addu'a mutum ya ji ya zauna kamar yadda za a ta'aziyya, sai ka daga hannunka sai ka yi wannan addu'a gaba ɗaya, ko kuma irin wani irin siga mutum zai kaifiya ta ta'aziyya?
Kafiyar ta ta'aziyya ita ce wannan din, za ka je za ka kama hannun shi, don yayin da ka kama hannun shi zai fi ɗan samun ƙarfi haka. A lokacin za ka gaya mishi irin wannan ɗin, azama Allahu ajraka. In baka iya larabcin ba sai ka ce Allah ya baka ladan wannan rashin da kai, shi kuma Allah ya gafarta mishi. Dama haka ne, kowane abu da ajalinsa, ajali ne yayi, mu kuma Allah ya gafarta mana kaza kaza, shikenan. Ba wani lafazi muhaddad, amma zaka ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma.
Kamar yadda mutane sun daga hannun sai su karanta alhamdulillah.
Wannan baya cikin sharadi na ta'aziyya, baya cikin ka'idar ta'aziyya cewa sai kai kulhu Allahu kafa 11 ko ka karanta wata sura. Aha, wannan baya cikin sharadin ta'aziyya. Me yake cikin ta'aziyya? Ta'aziyya abu biyu ne: nema wanda ya rasu gafara, Allah ya gafarta mishi, wanda aka yi wa rasuwa a bashi haƙuri, kai kuma kana da lada a wajen Allah a wannan ta'aziyyar da kai. Sai dai akwai hadisin da ake kawo game da ta'aziyya, in mutum ya je ya yi wa mutum ta'aziyya akan rashin da ya yi, yana da lada irin na wanda aka wa rashi. Wannan hadisin bai inganta ba. Sai dai kana da lada duk takun da zaka je wajen ta'aziyya kana da lada, hakurtar da shi da kai kana da ladan shi. Alaikum assalam.
Kaga ta wani kamar yadda wannan ya magana a maimakon misali idan ka je wajen ta'aziyar ba kamar yadda bai tabbata cewa za ka karanta kulhu Allahu ko Qur'ani ba, sai ka zo ka ce sai bayan ka ba shi hakurin kuma sai ka ɗaga hannun ka ce Allahu akbar wa rahmu wa afi wa afu wa da dai sauransu.
Ba kai laifi ba nan.
Yawwa, a nan dai baka
Ba kai laifi ba don ka daga hannu ka addu'a, ba kai laifi ba, sai dai kare zamanto sharadi na ta'aziyya. Akwai wasu abubuwa takamammu da ake karantawa a ta'aziyya, wannan ba shi abin nan shine ake magana. Na
Kafiri ne kuma kafiri ne.
Eh, kafiri ya mutu, sai kuma wanda ya bari din kafiri ne.
Na'am.
Sai ka ce sannu, Allah ya canza maka shi, ya ce akhlafa Allahu alayka, Allah ya maye maka wani. Shine kawai abin da zaka faɗa. Wannan lafazin qala al-hafiz ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani ya ce akhraja Ibn Abi Shayba an Ibn Umar wa Ibn Zubair annahuma kana yaqulani fi at-ta'ziya Aqaba Allahu minhu uqban salihah. Wannan yafi ma'ana.
Na'am.
Ibn Umar da Ibn Zubair, idan kafiri ya mutu kuma kafiri za a yi wa ta'aziyya, suna cewa Allah ya canza shi da abin canji wanda yake salihi.
Kafiri yake wa ta'aziyya. Na'am.
Gashi ya ce lafazin Aqaba Allah aqabaka minhu uqban saliha.
Na'am.
Allah mai maka da wanda ya zama zai zama to wato salihi, wanda zai zama yana da imani.
Kaga shi ma in an faɗa mishi haka bai san
Kama Aqaba ibadahu as-salihina.
Na'am.
Yace sanaduhu hasanun. In ka duba al-Futuhat Rabbaniya juz'i na 4 shafi 143, wannan asar din yana nan. Tambaya ka ta sa mun abin nan. Jazakumullahu khair. Na'am. Aza'aka, haƙurinka a cikin musibar da ta same ka. Wanda mu kwanan banna ne mu kwanan da ngal woro su de wanda isma waladin banna ne mi.
Ayo kamura kutu.
Wani lafazi?
Taziya kamu.
Faltasbir, ta yi haƙuri. Wato ana magana ne ga ita Zainab ɗin kenan, saƙon da aka kai mata, ta yi haƙuri, wal tahtasib, kuma ta nemi lada wajen Allah. Ihtisabu shine neman lada. Na me kace?
In mace ne za ka je ka yi ta'aziya, wani irin siga za ka amfani?
Faltasbiri wal tahtasibi in mace ce. In namiji zaka yi wa magana, shi ma wannan lafazin ne, faltasbir wal tahtasib. Amma in wani zaka aikawa, misali zan aike ka kaje ka gaya wani yayi haƙuri, zan ce falyasbir wal yahtasib, damir ghaib. Ta'aziyya bayan kwana 3 bata faɗi ba, ba wani lokaci ƙayyadadde da aka ce sai a wannan ne. Shine malam yake cewa abin nan lokacin ta'aziyya na shiga ne bayan binne mamaci har zuwa kwana 3 daga baya. Yace wa thalathatu ala taqribi la ala tahdidi, kwanaki uku nan wato kamar kusantar da abin ne, ba iyakantarwa ba ne. Amma kuma wasu suna cewa bayan kwana uku nan lokacinsa ya wuce. Me yasa suka ba da dalilin cewa lokacin da mutum an yi masa rasuwa ɗin nan yana jin zafin mutuwan, shine za a bashi haƙuri. Amma a cikin kwana uku nan ya riga ya saba da wannan rashin. Yanzu yau aka yi maka rasuwa, gobe zafin mutuwar da kake ji na gobe da na yau akwai bambanci.
Na'am.
Na jibi akwai bambanci da na jiya. Kwanaki suna tafiya, za ka ɗan saba da wannan musibar. Saboda haka in har ya wuce kwana 3, to kenan ka riga ka saba. Dama kuma ta'aziyya amfani shi baka haƙuri ne, ka riga ka yi hakurin, to na me ta'aziyya? Wannan shine fahimtar wasu malamai da suka ce kar ya wuce kwana 3 ɗin. Amma in har mutum bayyanan Tukun ya ko yana wani gari ko bai ji labari ba, tukun ya zo zai maka ta'aziyya a koda yaushe. Matukar yayi ta'aziyya shi ma zai samu lada, kai kuma akwai kamar sadar da zumunci haka a cikin ta'aziyya din. Na'am. Halas? Addu'a inda idkhalil mayyit al-qabra. Wannan kuma addu'a ce da za mu yi idan za mu shigar da mamaci kabarinsa. An daga mamaci za a shigar da shi kabarinsa. Wasu suna karanta me? Aha, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wasu kuma suna salati la ilaha illa Allah Muhammadur Allahu akbar. Wato suna azzama abin. Amma abin da ya zo shine bismillahi wa ala sunnati rasulillahi. Hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, da sunan Allah a tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi ya sunnanta mana. Bismillah, da sunan Allah, wa ala sunnati rasulillah, bisa karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam, bisa sunnarsa. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ne ya kawo shi, haka Imam Tirmidhi da Imam Al-Baihaqi da Ibn Hibban da Hakim duk sun kawo shi, kuma hadisi ne mai inganci kamar yadda a Sheikh yayi bayani. Wannan kenan bismillah wa ala millati rasulillah. To wasu kuma suna abin nan, malamai suka yi bayani yayin da aka zo binne mamaci me ya kamata mu yi. Ga nan ya zo ya ce addu'a ba da dafnil mayyiti. To wasu yayin da suke sa mamaci a kabari nan ne suke karanta minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Wasu kuma yayin da aka binne gawa ana son mutum ya tura ƙasa, amma ba wai ko wane ne da yake nesa ba, waɗanda suke tsaye akan kabarin, waɗanda suke tsaye akan kabari su tura ƙasa turawa uku, ɗaya, biyu, uku, da hannu biyu, ya daihi jami'an. To shine wasu suka ce eh, a nan ne zaka karanta a turawa ɗaya sai ka ce minha khalaqnakum, a turawa ta biyu sai ka ce wa fiha nu'idukum, a ta uku kuma suka ce wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wannan duka aiki ne na aiki za sunna da ba ta tabbata akan haka ba. Sunna in kana kusa ka tura ƙasa, kana da lada akan wannan tura ƙasan da zaka yi ba tare da karanta wani abu ba. A yayin da za a sa din zaka ce bismillah wa ala sunnati rasulillah. Yayin da za a sa shi, in an gama sa shi sai a tura ƙasa, kowa zai tura ya samu ladan turawa.
Wannan dangane da shigarwa, sai makusanci mamaci za su yi ko kowa zai iya shigarwa cikin kabari?
Babu sharadi na sai makusanta ga mamaci ne za su shigar da shi kabari, amma a samu amintattu wanda za a zaɓa, musamman in mace ce to nata maharaminta ya shiga. Duk da cewa ba wurin ne da mutum zai tuna wani abu na sha'awa ko wani abu ba, amma dai in mace ce. Shi yasa Aisha radiyallahu anha ita da Fatima radiyallahu anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tana tare da wannan matar ko Fatima bintu Umais ne, na manta sunanta, ita ma sunanta kamar ta taɗin ce. To da ta zo mata ziyara, sai Fatima radiyallahu anha take cewa ni fa yanzu abin da nake jin kunya shine bayan na mutu a ce za a kawo ni gaban mazaje, maza suna kallon gawata suna sallah. Ta ce kunyan wannan abin da ke yi. Sai ita wannan Fatima ta ce to in nuna miki mana wani abu da na gani a ƙasar ina ne, sai ta ambaci ƙasar, na ga suke yi ga mamatansu mata in suka mutu. In mace sai a kawo wani abu kamar drum ne aka yanka shi rabi haka, za a yi wani abu ne wanda yana da tudu haka, ko da wani itace za a yi. Yayin da aka sa gawan a cikin makara sai a zo a ɗora wannan abin, tudun wannan abin ya rufe wajen ganin siffar halittar matar, kamar rabin drum ne haka, drum ne ka tsaye da shi haka sannan ka yanka shi rabi, abun kamar haka ne, amma da itace suke yi. Wanda in ka ga sallar gawar mace a haramin Makka ko Madina, zaka ga gawar mace ya fi tudu, ya tashi roye. To wannan abun ake sawa ta yadda mutum ba zai ga siffar halittar matar ba. To haka har a kai ta a sa ta abin nan makabarta. To saboda haka idan muka zo abin nan shigar da mamaci, muka ce zaka ce bismillah wa ala sunnati rasulillah. In an sa kuma aka zuba kasa, zaka ce addu'a ba'da dafnil mayyiti, zaka ce Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu, ya Allah ka gafarta mishi, ya Allah ka tabbatar da digadigan shi. Thabbithu in ka masa kenan. Yayin da mala'iku za su yi masa tambaya, Allah ka tabbatar da kalmomin da zai faɗa. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Saboda haka ake fatan Allah ya tabbatar wa mutum. Faɗin la ilaha illallah a duniya yana da sauƙi. Kana da carbi, kana kirgawa a hannunka da tsakuwa da menene, dubu miliyan zaka faɗa. Mafi hatsarin lokaci shine yayin da zaka bar duniya. Nawa suke faɗa a duniya, amma yayin da aka zo mutuwa sun kasa faɗi. Ana cewa su faɗi la ilaha illallah ba su faɗa ba. Sannan yayin da kuma mala'ika zai zo ya maka tambaya, man rabbuka, halitta ne baka taɓa ganin irin shi ba, ba a sifar mutum ba, yana da halitta mai ban tsoro. Gwargwadon aikinka gwargwadon natsuwanka. In aikinka yana da kyau kana ganin shi ba zancen firgita, zaka ce wane ne kai, fuskar ka kan fuska wanda zai zo da aikin alkhairi ne. Yayin da aikinka ya zo maka kenan a siffar abin nan, zai ce ni ne aikinka mai kyau. Mala'ika haka zai zo maka ba da siffar tsoro ba, amma aikinka bai kyau ba, halitta ne wanda baka taba ganin irin shi ba, da fukafukinsa ne da idonsa ne da yanayinsa, abin ban tsoro ne. Saboda hakan ya ce maka man rabbuka, ya zaka ba da ansa, wane ne Ubangijinka? Yanzu ko yan sanda ne suka tsare ka suna maka tambayoyi, in baka san mu'amala da su ba, ya mutum zai rikici akan yana da gaskiya ma? An ce ba wata takardun motar kama kana jikinka yana rawa kana cirewa takardun mota aka tambaye ka, bai wuce a ci taron ka ba, in babu ka wuce. Can kuma ba tafi ake ci ka wuce ba. Saboda haka mutum ya gyara, ya yi sa wa kansa daidai, ya dinga istighfari akan ayyukan da yake yi, nadama akan kurakurai da neman gyara kullum. Gobe ya fi yau wato gyaruwa, jibi ya fi jiya gobe gyaruwa. Haka kullum kana kusantan kabarinka, ayyukanka na alkhairi suna yawaita.
Akan a cikin gawa ta masu sashi a cikin kabari su za su yi addu'a ko kuma wanda suna wajen za su yi addu'a ko kuma tare za su haɗa su wannan addu'a? Bismillah ala sunnati rasulillah.
Bismillah wa ala sunnati rasulillah. Shi wanda zai samu mutum ko kuma wanda za su samu mutum a cikin kabari su za su faɗi haka. Amma ba ni da dalilin cewa waɗanda suke tsaye za su faɗa ba za su faɗa ba, ba ni da wannan dalilin. In ka faɗa ka yi lafazi na sunna, wallahu alam.
Kuma a sunna ya zo ne idkhal din ana za a shigar ta ma'ana ta kai ma'ana ta kafa za a so ma shigarwa ko kuma za a kawai yadda aka ajiye gawan za a shigar da shi.
Akwai asar da suka zo da haka din. Za a fara shigar da ɓangaren kai, sannan kuma a shigar da ɓangaren kafa, musamman a inda ake yin lahad. Lahad da ake yi na Aha, sai a sa kai sannan a sa kafa.
Na ji.
Su nasu ba ta sama suke sawa ba, eh ta sama zai je din haka, to amma in ya je kuma sai ya sake shiga haka lungu. Saboda haka sai a shigar da kai sannan a shigar da kafa. In kuma irin wanda ake yi ne wanda ni kam sau ɗaya ne na taɓa ganin wannan ɗin, za a tona wannan na sama ɗin babban, sannan kuma na tsakiyan sai a yi ɗan ƙarami haka fo kwana hakan nan, ba dogo ba shi haka a tsakiya za a tona. In yi ƙasa sannan kuma a tona ƙasa gefen, a tona gefen nan. In an zo shigarwa sai a shigar da kan mamacin, sai a naɗe kafan shi ɗin, don a haka kafan ba zai shiga ba, sai an naɗe kafan sannan kuma a kalmasa ya shiga. In aka miƙar da shi, kai da kake tsaye a waje tsakiyar shi kawai zaka gani, ba ka ganin kan shi da kafan shi. Sannan a yi jana'iza. Irin wannan tonon sai gonaye, ba kowa yake yi ba.
Kuma kasan.
Eh, ya dangana ga kuma kasan wurin, don yanzu makabartan yanzu nan ana yin hakan ma zai fada, saboda yawan mace-mace da ake yi duk sun abin nan.
Na'am.
To su wane ne za a yi, kafin mu wuce wannan, su wane ne za a yi wa ta'aziyya? Malam ya ce wa alam annahu yu'ammu fi ta'ziyati jami'a ahli al-mayyit, wato za a gama dukkan dangin mamaci a wajen ta'aziyya, aqaribahu al-kibara was-sighara, ar-rijala wan-nisa, duk za a yi musu ta'aziyya. In mutum ya rasu za a yi wa matan shi ta'aziyya, za a yi wa ƴaƴan shi ta'aziyya, za a yi wa iyayen shi ta'aziyya, ƴan uwan shi ta'aziyya, abokanin shi ma da suka shaku za su ji su ma ya shafe su, su ma za a yi wa ta'aziyya. Sai dai malam ya ce to illa an takuna imra'atan shabbatan fala yu'azziha illa maharimuha. Sai dai in mace ce budurwa to ba kowa zai yi ta'aziyya ba sai muharram, makusanta muharramai ko kuma mata ƴan uwanta. Amma kai kato ka je ka zauna gaban yarinya budurwa wai za ka yi mata ta'aziyya, musamman ga rasuwan mijinta, Kuma wai ka ce abin nan menene wannan ayar? Eh, in akwai hijab ma laish ma fi mushkila. An baya min wara'i hijab ba komai, ba hijab din ake magana. Wannan ayar da take cewa babu laihi, la junaha alaikum ma arradtum bihi, ka je ka ce za ka yi wani taridi. Ka san wasu mutane ba su da hikima. Kamar wani da ya je zance zai ga yarinya da yake sai aura, sai ce ki tashi ki tsaya, ta tashi ta tsaya, ki tafi can ki dawo, ta tafi ta da, ki buɗe ka zanke. Ha ya haka wai yarinya ta rikice ta shiga, sai aka ce to an fasa ma, aka kore shi. Wai shi zai yi sunna. Fa abin nan idan mutum yana son ya aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in istata an yanzura ila ma yadu ila nikahiha falyaf'al. Ka je ka ganta, idon ka yana da haki, to wai kawai shi zai dinga gani, ki tashi ki tsaya, wai ki je can ki dawo, ki yi kaza, ki juya an gani, wai ki buɗe gashin ki gani, kaza kaza, wai neman aure. Kaga ba hikima. To wani ma zai je ta'aziyan wata mijinta ya rasu, zai ce wai zai riga wasu mutane, kar wani ya riga shi. Garin ta'aziyan wai zai ce to fa duk da cewa dai kin rasa miji, insha Allah dai ba za ki rasa irin shi ba, kaza kaza. Mutum kwana ɗaya biyu da rasuwar mijinta za ka zo kai mata wannan magana. Na'am, mu samu wurin tsayawa ko? Su roƙar ma. Na. Ana yas'al. Na'am. Za mu zo, muna kai ba mu sauka ba, kawai suka shiga. In ka duba ƙasa, malam ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza faraga min dafn al-mayyit waqafa alaihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam in ya gama binne gawa zai tsaya akan kabarin. Wa qala, sai ya ce istaghfiru li akhikum, ku nema wa dan uwanku gafara. Wa salu lahu tathbita, ku roka masa tabbata wajen ansa tambayoyi. Fa innahu al'ana yus'alu, domin shi yanzu nan ana mishi tambayoyi. Wannan hadisin Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, riwaya ce daga Abu Dawud da Hakim, ya ce hadisi ne sahih. Za mu tsaya ne akan kabarin bayan an gama binnewa, sai mu tsaya mu yi masa addu'a. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma thabbithu inda al-mas'ala. Wanda bai iya larabci ba yayi da yaren shi. Allah ka gafarta mishi, Allah ka tabbatar da digadigan shi wajen tambayoyi, Allah ka sanya kabarinsa, Allah Allah. A ɗan tsaya dai tsawon ɗan lokaci haka, sannan mu tafi.
Yana faɗa saura suna cewa amin. Kowa na yi.
Eh to wannan ba ka'ida ba ne, kowa zai iya yi addu'a ko kuma mutum ɗaya ya musa shi yayi addu'a, sauran muna cewa amin. Kamar da malamai suka ce al-mu'minu da'in, wanda yana cewa amin shi ma yayi addu'a ko? Kamar yadda Musa alaihi salam yayi addu'a, Harun yana amin, amma Allah da ya ansa addu'a su sai ya ce qad ujibat da'watukuma, an ansa addu'ar ku dukan ku biyu. Saboda haka addu'ar da aka yi abu na yi addu'a, amma mutum zai iya kowa ya yi shi kadai ko mutum ɗaya ya addu'a muna amin amin. To yaya gabatar da mutum da zama kan kabari ya yi masa talqin, ya ba shi kalmomi, ka ce Ubangiji ya Abdullah uzkur anna alladhi qad kharajta alayhi min ad-dunya wa shahadatu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa idza sa'alaka al-malakani an rabbika wa nabiyyika wa dinika faqul lahumā Allahu rabbi wa Muhammad. Wannan bai inganta ba daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu maluma ne suka ce yana da kyau a yi haka din, to amma me amfanin shi? Wannan ita ce, domin idan muka ce yana amfanan mamacin domin ya samu daman ansa tambayoyi na mala'iku, in wannan din zai amfana, a kenan kowa za mu iya mu masa talqin kuma ya ansa ya kuɓuta. Ansawa kuma Annabi ya gaya mana hadisin Barra ibn Azib, ruwayar Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna sifofin mumini da munafiki yayin da mutuwa ta zo musu, mala'iku da za su sauko musu, da kuma yayin da aka sa su.